Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kada a shafa, yau dai muna 6 ne ga watan Ramadan, wato na shekarar hijira 1444, sannan kuma wacce ta dace da 28 ga watan uku na miladiya 2023, wanda kuma a yau kuna za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin wannan shiri na tattaunawa kamar yadda muka saba kawo muku. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan lalubo tare da gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, harkokin tsaro, sarakuna da mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da za su inganta su ilmantar su kuma faɗakar da mu baki ɗaya. To kamar yadda aka sani, a cikin shirin a yau muna tare da bako na musamman inda za mu yi duba akan abin da ya shafi a wannan tirka-tirka da ake na takaddama akan fasalin sake fasalin kuɗaɗe a Najeriya, wanda daga kotun koli zuwa shi babban banki zuwa maganan yajin aiki na ko zanga-zanga da su ƙungiyar kwadago suke da kuma irin wahalhalun da wannan a wato al'amari ya sanya. Maudu'in namu shine wannan sauyin kuɗi a Najeriya, shin wani alfanu aka samu a tsawon wannan lokaci da aka aiwatar da wannan shiri har zuwa yanzu da kotun koli ya yi hukunci akan wannan takaddama baki ɗaya? To don duba wannan muka gayyato masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya, wato Alhaji Yushau Aliyu, domin duba wannan batu. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka mu da azumi, alhamdulillah.
To alhamdulillah, madalla.
Madalla.
To a gashi dai har yanzu wannan takaddama ta ƙi ci ta ƙi cinyewa akan wannan batun sauyin kuɗi, wanda ka sha mun sha tattaunawa da kai akan wannan batu tun lokacin da shi babban banki ya ƙaddamar da wannan batu. Yanzu abin da za mu ce ko tambayar da za mu yi akan wannan maudu'i ta farko shine, wace natija ko alfanu aka samu a wannan tsawon lokaci da aka ɗauka ana fafutuka, daga bisani kuma kotun koli ya wato tsawaita wannan wa'adi har zuwa ƙarshen wannan shekara?
To a zahiri nasarar da aka samu shine babban banki ya koyi darasin cewa duk sanda za a zo da tsari to a yi shiri akan tsarin, sannan a ilmanta akan tsarin, sannan a bi tsarin yadda za a yi nasara.
To.
Na'am.
Wato duk sanda zai fito da tsari, kamar kwanaki ka sha yin magana cewa akwai ƙarancin wayar da kan al'umma akan wannan, shine kake magana.
Sosai. Sosai, banda ƙarancin abin da ya daɗa bayyana shine akwai ƙarancin shiri wanda muka yi magana a kan shi a baya.
Eh. To.
Shine duk sanda za ka zo da tsari, musamman abin da ya shafi kuɗaɗe, farko za ka duba wasu irin kuɗaɗe ne za ka janye ko za ka kawo, kuma suwaye suke amfani da waɗannan takardun kuɗaɗe, kuma me yawansu.
Mm. Mm. Eh. To.
Saboda haka kuma ya za a yi a yi tsarin a shi banki bai yi hasaran lokacinsa ba, bai kuma yi tuntuɓe a tsarinsa ba.
Mm. Mm.
Irin waɗannan abubuwa suna da kyau saboda musamman Abin da muka yi magana a kai tun farko cewa tsarin yana da kyau, amma lokacin da aka kawo shi bai yi daidai ba.
To,
To wannan rashin daidai na yin lokacin yau kaman ɗan da bai isa tafiya ba ne
aka ce Ta.
ka ce sai ya taka. So da haka tun da tsarinka ne ba tsarin halitta ba, to sai abin da ka gani daga wannan ko mutum zai darasi in Allah ya sake bashi ɗa yana gab da tafiya, to sai ya yi nazarin lokacin da ya dace ya taka sannan ya taka.
To a lokaci guda kuma da kake maganar banki ya samu, babban banki ya samu darasi, a wani ɓangare kuma wasu na ganin cewa al'ummar Najeriya mu kama mun samu darasi. Akwai wani darasi da za a ce an samu wanda mu ma da ake zargin ana barin mu a baya sosai a cikin irin waɗannan harkoki?
Sosai, amma shi duk sanda ka ji an ce an bar mutum a baya, kamar yadda na ce za ka yi nazari a musamman kamar mutum manomi ne, sai ya ji ana samun kuɗi a kwakwan manja. Da ya ji ana samun kuɗi a kwakwan manja, kawai sai ya tafi Sakkwato, sai ya je a Dange Shuni, sai ya fara shuka kwakwan manja. To kaga kowane irin abu akwai muhallinsa. To shi kuɗi da ba shi da muhalli a cikin mu'amalan mutane. Mutane suna yin mu'amala ne da abin da ka mallaka da abin da na mallaka na zahiri.
A can baya kenan.
A can baya.
Oh, to na.
To har san da aka zo da wannan tsari na tafiyar da takardun kuɗaɗe, to akwai tattalin arzikin ƙasan da a iya muhallin shi ya dogara ne da takardun kuɗaɗe. Tattalin arzikin Afirka ta Yamma kaf ba wanda ya kai na Najeriya dogara da kuɗi. Shine ake ce mishi cash based economy. Ma'ana tattalin arzikin da ba zai iya motsawa ba sai da takardun kuɗi. Ya sha bamban da tattalin arzikin da zai motsa ba tare da takardun kuɗi ba.
To akwai inda ake samun haka?
Ga China. Ai in ka je da takardun kuɗi ma wahala kake yi, saboda duk abin da za ka yi, abin da fahimta mutane ƙasan su riga sun ilimantu da cewa amfanin kuɗi shine kuɗi ya yi buƙata irin na kuɗi, to ya zama kuɗi. Shine abin da Professor Joan Robinson ta faɗa kenan da aka ce mata wai menene kuɗi, what is money? Sai ta ce money is what money does. Ma'ana in dai kana da kuɗin, to kuɗi zai maka aiki na abin da kuɗi zai yi ne. Idan yana so in sha fura ta 10,000, to ba sai na ƙirga 10,000 na bayar ba. In akwai damar da kuɗi zai yi aikin kuɗi in samu fura ta 10,000, to ya mun aiki in samu furan, shine bukatuwa na da kuɗi. Ba wai sai na ƙirga shi ba, ba kuma dole sai na ba da shi ba. To a irin tattalin arzikin ƙasa irin na kama a birnin Shanghai, wanda ina cikin garuruwan da ko mai sai da rake a kan keke wanda take tatse shi, da tana da na'uran da za ta karɓi katinka, ta cire kuɗinta, ta baka rake, ta tafi abinta. To mu kuma Allah ya kai mu mutum farfesa ne ma a tattalin arzikin ƙasa, amma har yanzu yana da ɗabi'an sai ya ji da kuɗi.
Sai ya ji a hannunsa
Sai ya ji kuɗi sannan ya tabbatar kuɗi na hannunsa, saboda irin muhallin da ya tashi, environment ɗin da ya tashi. Saboda abin da ake fara daga, wato abin da ake ce household, wato kama ce gida.
Abin na cikin gida, harkokin Cikin gida.
Harkokin gida. Akwai cefane, akwai al'umman da ta saba cefane kwana kwana hurhuɗu ne sai ranar kasuwa. Akwai wanda tana cefananta kullum. To so akwai waɗanda kuma suna yi wata-wata. To wanda suke yi na dogon zango na wata-wata, to sun fi kowa cin tsari wanda kuɗi ba shi a ciki, saboda duk abin da za ka siya akwai inda za ka je ka siye shi a muhalli ba tare da ka ba da kuɗi ba, kuma ya fi sauƙi, kuma ya fi rashin wahala. Kamar misali yanzu ina so in sai gero, ina so in sai wake, ina so in sai daddawa, ina so in sai tsintsiya, ina so in siyi nama, duk a cikin kasuwa. Saboda haka in ban je da kuɗi ba, to zan wahala, zan kuma yi hasara mai yawa. Amma idan na je da kuɗi, to zan je kasuwar da take a haɗe take da waɗannan, in ɗauka, in ɗauka, in ɗauka, in ɗauka, in ɗauka, ko in bayar a cire, in tafi abina.
Kawai ka saya a nan, ka matsa nan,
Na siyi lokaci na, na rage ma kaina fitina, sannan na riƙe darajar kuɗi na. Saboda a wannan yanayi da na nuna maka na idan na ce a cikin kasuwa zan tafi in sai nama, in sai daddawa, in sai tsintsiya, gurin tsintsiya daban.
Eh, kaga awowi ne za a bata lalle a cikin.
To in na je kuma shi ma sai an cire kuɗin, a cire mun da charges. Na dawo wajen mai nama haka zai faru.
Sosai kuwa.
In na koma wajen mai tsintsiya haka zai faru. Haka in na koma wurin mai gero haka zai faru.
Amma in ka samu mai kayayyakin gaba ɗaya, sai ka yi sayayya ka biya shi a lokaci guda.
Sai ka sayyanka. Kuma akwai kasuwannin da suke a haka. Kuma a yanzu din ma da shigo wannan tsarin, kasuwan namu sun fara komawa haka din. Saboda a dan shigowar tsarin na abin da muka koya shine mun koyi cewa ashe za mu iya tafiyar da rayuwa ba da kuɗin ba.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ashe za mu iya, bayan mun rayu ba da kuɗi ba, ashe za mu iya wato shiga mu samu ilimi na kimiyya na rayuwa wanda da muna jin tsoron shi. Ga wato an ce transfer, kamar yadda ce za a yi transfer. To wannan transfer ɗin sai ta tsorata mutane.
Sai ta riƙa tsorata.
To yanzu ta gane cewa ai ko abu ne mai yiwuwa. To saboda haka an fara ilmantuwa. To amma kamar yadda na ce, babban banki ya fi kowa koyan darasi, saboda shi ya zo da tsarin, tsarinsa ne, kuma ya daɗe da tsarin, amma kuma ya samu rashin amincewa ta ɓangarori da dama saboda kasawan bankin.
To akwai abubuwa da dama da za mu kalla a abin a cikin wannan tsari, ko mu ce a cikin wannan takaddama da ake. Farko da kace masu dogon zango na cefanen gidajensu, wato kamar masu ƙarfi kenan wanda za su iya zuwa su sayi cefanen da zai iya isan su har sati 2 ko zuwa wata guda. Amma a daidai wannan gaba kuma ake zargin waɗansu manya da in suka karɓi takardu kuɗin kuma sai su je su taskance. Wannan ma kamar duka kamar wato kuka ne kawai ake ba tare da dalili ba.
Wato ɗabi'a ce wacce sai an yi da gaske. Wato akwai primitive accumulation, wato a ta tara abu. Wato ainihin za ka gane ka ta tara abu alama ce ta hauka. To a wajen mahaukaci za ka gani.
Eh, lalle.
In ya fara tara abubuwa
Da mai kyau da mara kyau da wanda zai amfane shi.
Ya ta tarawa.
Ko yara na wasa.
Ya ɗauke ya tara, kuma taɓawa ya zama rigima.
Tabbas.
To sai ɗan adam ya gane cewa kuɗi ba kayan shi ba ne, na tattalin arziki ne.
Ba nasa ba ne.
Ba nasa ba ne. Kuma tattalin arzikin duk ci gaban da ya zo da shi, dole ne ka bi jikin shi, ka taimake shi don ka taimaki kanka, saboda tsarin ya nasara ma tattalin arzikin, kai ma ya maka nasara. Amma wannan, kamar da na ce, sai an yi amfani da hukumomin da ke gabatarwa, su kuma su iya fahimtar abin da tsarin ke buƙata. Ba zai yiwu kamar gari kamar Lagos ba, kamar ka ɗauki Surulere ko ka ɗauki Ebute Metta, sai ka ɗauki yadda ɗan adam yake zirga-zirga da ƙanana da yara yara masu zuwa nursery school, sai an sai musu abinci da safe saboda ba lokacin dafa abincin. Saboda haka kullum sai an fito an siya, da kuma ma'aikata waɗanda aikinsu kawai su nema ranar su ci a rana, suna tsaye kuma a wani wuri. To in ka kalli yawan su, sai ka ga to nawa kowane mutum ke iya buƙata a rana in zai mu'amala da cash. To kuskuren da aka samu shine ba zai yiwu a ce an zo da tsari na cashless ba, amma ba bankin da ke ba da cash. Wannan shine babban kuskuren da babban banki ya yi.
Kamar ya ba bankin da ke ba da?
Ma'ana, dan an ce ba za a yi amfani da takaddun kuɗi wajen biyan buƙata ba, bai kuma sa duk bankunan ƙasa ka je ATM machine ɗinsu, automated teller machine, Ka tara bankuna a babban birni na ƙasa gaba ɗaya ba su ba da kuɗi.
ka taras babu kuɗi.
Wannan kashe tattalin arziki ne.
To, kuma abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan. Saboda haka shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da bankin ya kawo. Ƙalubale na biyu kuma shine banda Wannan rashin kuɗin da ba a sama bankuna ba shine babu yanayi mafi kaskanci da zaka tura tattalin arzikin ƙasa, ka tura mutanen ƙasan su koma suna dillanci a kuɗin ƙasan.
Allah ya faffaru da yawa.
To waɗannan su ne mafi ƙasƙanci da za ka kai tattalin arzikin ƙasa, saboda ma'ana kana da kuɗin ƙasa, amma saboda wata dama da wata ƙofa da wata windo da aka kulle kaɗai, ya zama na in ina son miliyan 10 saboda in ci burin mu na kasuwa, sai in zo in siyi takaddan kuɗi na miliyan 10, ni in maka electronic transfer, in maka transfer miliyan 10, kai kuma ka ban miliyan 9, ka tafi da miliyan 1.
Gaskiya.
Amma wannan miliyan 1 da kai ka samu yanzu, to mafi ƙasƙancin yanayi kenan da za a kai ɗan ƙasa kuɗin ƙasan su ƙi yin aiki wajen gina tattalin arzikin ƙasan, ya zamana wani ya zauna a kujera yana ci daga kuɗin ƙasan.
Subhanallah. Subhanallah. To, saboda canji kawai.
Saboda canji, saboda wani yanayi kawai. To ba wani yanayin ke da haɗari ba, wato haɗarin yana ƙwace dukiyar marasa ƙarfi ne. Saboda shi da ni da na zo na karɓi miliyan 10 a hannunka, na baka miliyan 10 ta transfer, kai ka ban miliyan 9, ni kuma zan shiga kasuwannin ƙauye ne, ni kuma in karya farashinsu ni ma tsakanin transfer da cash.
Oh, saboda na zo musu da kuɗi hannu.
To abun dabbar da ake sayawa 800,000, ni sai in sai ta 550,000.
Subhanallah.
Na karya maka 250,000.
Wato duk sai na fidda hasara ta ne.
Wancan hasarar da na yi, ni kuma za fitar da riba na a nan. To a ƙarshe wane ne ya wahala?
Talaka.
Su ne waɗannan, su ne suke gina abin da ake ce alƙalman ci gaban tattalin arziki na GDP. Waɗannan aikin da suke yi su aka karairaya, wancan hasaran ta daidai da wannan.
To yanzu GDP hawa yayi ko sauka yayi?
Ai sauka yi. Abin da ya sa ya sauka saboda
Tunda an ce kuma dala ta sauka, ban san ya da aka.
A ai ita dala dama abin da ke haifar da girmanta dama ba gina tattalin arzikin ne ke haifar da girmanta ba, a buƙatuwan 'yan ƙasa ne akan kuɗin dala ɗin ko kuma buƙatan kuɗin ƙasan.
Game da ta. To.
Sai ya zo daidai da lokacin da muka ce bai daidai ba, an zo lokacin zaɓe, ni na yi dala, saboda haka zan karyar da ita don in karɓi naira. In na karɓi naira, ni kuma in biya buƙata na a siyasance, wanda a gajeren zango ni ne na faɗi ko na zuba jari, a dogon zango kuma ni ne zan kwato kuɗaɗe na, ni na san yadda zan yi.
To. To, na gane.
To irin waɗannan abubuwan da aka shigo da su wanda bai ma tattalin arziki, wato bai masa, bai gina shi, rusa shi yake.
Bai gina shi na. Eh.
To su ne irin ƙalubale waɗanda suka zama kar a sake kuskura a maimaita mu tattalin arzikin irinsu. Saboda mene? Saboda abubuwan da ɗan ƙasan ya koya, kuma in aka bashi ya iyata, to zai ɗauki dogon lokaci ana wannan wahalan.
To.
Shi sa har yanzu kuɗin ya ƙi wadata.
Kafin komai ya tafi.
Saboda akwai wanda ya dage ya san in ya tara miliyan 1, akwai wanda zai zo ya ce masa ina za a samu miliyan 1. Saboda yana zaune zai karɓi 100,000 da kawai tara kuɗin ya yi ya karɓe su. To shine abin da ake ce ma black marketeering, bakar kasuwa, wanda duk tattalin arzikin da ya bar baƙaƙen kasuwa suna ginuwa akan abubuwan da ake nomawa ko abubuwan da ake sarrafawa ko kuma kuɗin ƙasan, to tattalin arzikin ƙasan zai wahala a daidaita farashi a cikinsa, wanda shine dalilin ƙirƙiro wannan tsarin tun farkonsa. Dalilin wannan a kwashe kuɗaɗe daga cikin tattalin arzikin ƙasa, na faɗa a wani shiri da muka yi cewa lokacin da babban banki yake ta ƙara kuɗin ruwa wanda ake ce masa monetary policy rate, MPR, mu kuma Ni in particular, ni da kaina na ce musu wannan ƙara kuɗin ruwan ba zai rage hauhawan farashi ba saboda Kwarai da gaske, a kafafe irin waɗannan da kafafe da dama, duk wanda ke bibiya na ya ji sanda na ce ba zai rage ba, zai ma ƙara ne.
Ka sanar da babban banki.
To kuma har yanzu ɗin ƙarawa zai yi, na sake faɗa, saboda babu yanda za ka yi a ƙarƙashin shi Monetary Policy Committee ɗin nan. Wani kwamiti ne wanda aka kafa babban banki, da gwamnan babban bankin shine chairman, da akwai daraktoci na cikin bankin, akwai daraktoci da ke wakiltan gwamnati a ciki, waɗanda suka haɗu suka kai su 12. Kuma suna haɗuwa duk wata a duba tsare-tsaren kuɗi da kuma tsare-tsaren tattalin arziki da kuma abubuwan da ya dace a tattalin arzikin ƙasa domin a daidaita farashi, saboda yana ɗaya daga cikin babban aikin babban bankin ƙasa shine daidaita farashi. To wajen daidaita farashi ba a ce ka karya farashi ba.
Haka ne.
Wajen daidaita farashi, abin da ake buƙata shine duk abin da zai sa farashi ya ɗauki kamar wata 2 zuwa 3 bai tashi ba, abin da ake so kenan. To sai aka duba akwai abin da ake ce ma traditional monetary tools, wato wasu tsare-tsare ne na gargajiyance wanda babban bankin ƙasa yakan yi domin ya duba yanda kuɗaɗen da aka kawo cikin tattalin arziki da yawansu da girman tattalin arzikin ƙasan da abin da suke na daidaita farashi ko rashin shi. To babban abin da ake magana a kai shine duk ran da kuɗi ya yawa a hannun mutane, wato kuɗaɗe sun ba su a banki, to kowa zai iya shiga kasuwa. In an ce kwandon tumatir ₦10 ne, to kowa zai zo da 10n ya siya. Saboda haka sai farashin ya canza da wuri, sai ya koma 12.
To haka ne.
To abin da ake nema a daidaita farashi, to sai a rage yawan kuɗin da ke hannun mutane. To a lokacin da muka ce wancan tsari na babban bankin ƙasa na ƙara monetary policy rate, shi dalilin ƙara shi shine a tsare idan aka ƙara wannan monetary policy rate, MPR, kamar yana kashi 10, sai aka mai da shi kashi 11 cikin 100. Abin da ake nufi shine zai rage hauhawan farashi da wannan ƙarin da aka yi, saboda masu neman aron kuɗi, wannan ƙarin kuɗin zai hana sababbi su je aro kuɗi a bankuna. Saboda haka zai bar kuɗi a banki.
Sosai.
Sannan kuma wanda suka riga suka karɓi kuɗin, su kuma za a an ƙara wancan ƙaran kuɗin da suka yi, an ƙara farashin bashin, saboda haka za a sake kwato kuɗi a hannunsu a dawo da shi banki. To wannan tsari a babban bankin India ya ta amfani da waɗannan tsari kuma ya yi nasara a lokuta da dama. Amma abin da ya sa muka ce ba zai nasara a tsarin Najeriya ba a tun 2021 shine cewa mun ankara duk kuɗaɗen da ake so a rage yawonsu suna ma wajen, suna hannun mutane.
Sun riga sun fita.
Sun riga sun fita. Muka yi ta wannan magana har sai da aka yi tsakiyan 2022, sannan babban banki ya yi bincike, sai ya gano lalle kuɗaɗen nan suna waje.
ya zo tabbatar,
Saboda haka gwamnan babban banki ya tara 'yan jaridu ya ce musu lalle sama da kashi 80 na kuɗaɗen Suna hannun mutane.
suna hannun mutane.
Saboda haka dole za a kawo tsari guda biyu. Na farko aka ɗaga kuɗin ruwa, na biyu aka kawo dole a aiki da cashless. A wurin aiki da cashless aka kawo ₦200 da 500 da 1,000, za a sake fasalinsu domin a tilasta ma kuɗaɗen da ke waje su dawo cikin banki. Wanda a wannan farkon tsarin da aka yi sai da aka samu sama da triliyon 2 wanda aka dawo da su cikin bankin. Kuma babban banki ya ce akwai sama da triliyon 3, amma triliyon 2 da kusan da kusan biliyan 500 an dawo da su banki.
wani abu,
To korafin da muke a yanzu a wannan wata da aka sake ƙara kuɗin ruwa daga kashi 17.5 cikin 100 zuwa kashi 18 cikin 100. To kuɗin da kuka dawo da shi fa ya riga an dawo da kuɗin.
Tunda an dawo da fiye da rabi.
An dawo da a kuɗin na hannun bankin.
To me dalilin ƙarin
To kuma ba wani kuɗin ruwan da zaka ƙara domin ka rage zirga-zirgar kuɗin.
Tunda dama babu su.
Tun dama ba su. To kaga irin abin da muka yi magana kenan a zahirance.
Kuma shi ya faru.
Kuma shi a muka kuma cewa wannan ƙarin kuɗin ruwan da aka yi zuwa kashi da 17.5 zuwa 18% zai ƙara hauhawan farashin ne.
Kuma ya ƙara.
Zai ai dole ne, saboda mene? Ni ne na karɓi bashi don in yi biredi. Na karɓi miliyan 10 a kuɗin ruwa, misali kashi 17%. Na riga na fara biyan kuɗin amma ban biya ba, sai aka ƙara kuɗin ruwa. Kuɗin ruwan nan sai aka ƙara mun, wato kusan naira 500,000 ya ƙara a wannan miliyan 10 nawa. To ta ina zan karɓo ta? Shine ko in rage ma'aikata ko in ƙara farashin biredi na.
Subhanallah.
Saboda haka hauhawan farashin da ya ƙaru.
Lallai.
To abu wannan su ake cewa wato dual edge sword, wato takobi mai baki biyu.
Subhanallah.
In ka zo kana duk ta inda ka bi zai yanka, saboda ka ƙara dole ne hauhawan farashi ya zo. In ya zo kuma ka rasa aikin yi. Tunda ka rasa aikin yi, masu siyan biredin raguwa suke yi.
Lallai kuwa.
Ah, da mutum yana da aiki yana iya siyan biredi, yanzu ka raba shi da aiki, kuma siyan biredi shi ya yanke kenan.
Rasa aikinsa.
To su ne matsalar da ake daɗa tura tattalin arzikin ƙasan. Amma kuma akwai abin da ya dace a yi wanda babban banki ne ya kamata ya natsu, tunda aikinsa daidaita farashi. Na farko ya daina ɗaga wannan kuɗin ruwan, bai da wani amfani. Tun daga kashi 10.5 ake ɗaga shi har yanzu ya kai 17.
17.
Tun hauhawan farashi yana kashi 11.5 har hauhawan farashi ya kai kashi 21.80. To kaga babu wani hikima na ci gaba da ɗagawa.
Na ci gaba da ɗagawa ruwa.
Farko a daina ɗagawan, na biyu kuma a duba menene yake kawo hauhawan farashin, ga suna a bayyane.
To amma daina ɗaga ruwan ba zai durƙusar da bankunan ba?
A'a, su ba zai bashi ne ka ba da shi, ka ba da miliyan 10 tun 2021 akan kuɗin ruwa kashi 14, sai aka ta ƙara kuɗin ruwan. Saboda ka kana zaune ne kuɗin kai ana ƙara maka yawa. Kuɗin ka nake ƙaruwa.
Eh, mai ƙarfi ake ta.
Saboda an ɗaga kuɗin ruwa, an ɗaga kuɗin da za a sake biyan ka. Kana zaune kawai za ka ga text, saboda ƙarin kuɗin ruwa da babban banki ya yi, bashin ka ya ɗaga daga kaza ya koma kaza. Saboda haka da kana biyan naira 30 ne, yanzu ka biya naira 40 duk wata.
To.
So wannan tsare-tsare ne waɗanda a ƙirƙiran kuɗi a bankuna haka yake. Shi na ake shi money creation. Duk aikin bankin da ka gani inda ba ko kobo ma za a ƙirƙiri kuɗi.
Tabbas.
Shi yasa tun da aka shigo demokradiyyar nan, banki sai dai ka ji banki ya ruguje, amma ba za ka ji banki ya karye ba.
Me bambanci?
Eh, banki ya ruguje shine wasu wanda suke riƙe da bankunan sun yi almundahano a bankin, sun kwashe kuɗaɗen, ba wai bankin ne bai samu riba ba.
To, shi ne bambanci.
Bai bambanci.
To, Allah bai za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli waɗansu ɓangarori na wannan takaddama dai da ya shafi wato wannan sauyi na kuɗi. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda muke sarawa akan gaba akan wannan matsala da ta shafi wato harkokin sauyin kuɗi da kuma takaddamar wato ƙarancin kuɗaɗen da kuma yadda wato ƙungiyar kwadago ke barazanar tsunduma a cikin yajin aiki na sai baba ta gani ko kuma zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya, wato Alhaji Yusha'u Ali, wanda kuma ke tattaunawa akan wannan takaddama da ta shafi sauyin takardun kuɗi da irin wahalhalu da hakan ya jefa al'ummar Najeriya a ciki daban-daban. To Allah bai, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu da dawa.
To farko bari in dan koma da mu baya kaɗan, mu ɗauko ma farkon fara wannan tsari. An ji yadda gwamnatin tarayya ta ayyana cewa za ta yi sauyin kuɗi saboda magance ma batun harkokin siyasa da cinikayya na ƙuri'u da makamantansu, wanda kuma a wani ɓangare ma an jiyo babban bankin na cewa hakan zai rage abubuwan da suka shafi ta'addanci a Najeriya. So waɗannan guda biyu, kawo yanzu za a ce an cimma, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu na batun takaita cinikin ƙuri'u da aka yi a zaɓukan da suka gabata?
Gaskiya bai takaita ba, saboda wato akwai wani abu da ake ce ma game theory, wato wani darasi ne a tattalin arzikin ƙasa. Wato shi wannan darasi yana koyar da yadda ake kaman competition ne, wato Gasa tsakanin kamfanin wannan kamfani da wannan kamfani, ta yadda zan ƙwace kwastoman ka, kai kuma kana ƙoƙarin ka ƙwace nawa, da tallata musu cewa kazanka kaza ne, yana ƙara ƙarfi, yana sa gudu, ni kuma in ce yana ƙara ƙarfin gani, yana ƙara sa a yi bacci da kyau.
Gasa ce. Haka ana yi.
Duka labarai ne wanda yake cikin game theory. So tattalin arzikin ƙasar nan, 'yan siyasan ƙasar nan sun fi ƙarfin ka ce ka janye kuɗi a lokacin za a yi babban zaɓe na ƙasa.
Kuma su rasa yadda za su yi.
Kuma su rasa yadda za a yi. Kuma wanda ke bibiya na a shafina na Facebook, na yi tsokaci a kan shi, na ce "Credible candidate without credible election." Abinda nake nufi a wancan lokaci, ya ka bari aka yi firamare, dan takara ya sai fom miliyan 100, ya kuma yi amfani da biliyan 1 ko biliyan 2 ya samu takara, kuma a babban zaɓe ce kai amfani da kuɗi. Ai a wancan mataki ne na ƙasa inda talaka wanda ya isa ya ce wakilci mutanensa zai fito a bashi tiket ɗin jama'iyya, a wancan ƙasan ya fi amfani.
Lalle kuwa, to shi kuma ka datse shi.
Ya ka datse shi. Saboda haka ko ka ce kuɗi ya tasiri ko bai tasiri ba, demokradiyya duk labarin shi a duniya tsari ne mai tsadan gaske.
Sai an kashe kuɗi da yawa.
Saboda posta nawa za ka kashe ka raba a local government 774?
Idan kana neman shugaban ƙasa.
In kana neman shugaban ƙasa, waye isa ya cire wannan kuɗin da za ka kashe?
Allah.
Wanda za su manna maka kawai an ce maka su sun aljanna ne za su shiga a lahira yasa za su manna maka?
Sai an biya su.
Sai an biya su. To tsari ne gaba ɗaya, matakai matakai biyan kuɗi ake na demokradiyya. Sannan ka kawo tsari na rashin kuɗi ka ce da shi za ka hana magudin zaɓe, wannan ba gaskiya ba ne. Abu ɗaya ne za ka yi, shine ka kama magudin a kowane level na magudi, a kama magudin.
Kamar ya?
Shine ma'ana in an zo inda ake siyan ƙuri'a, a kama mai siyan ƙuri'a.
Ko a hana sayan ta hanyar
A kamawa ake, ai baka isa ka hana ba. Ai dan adam ba za ka hana shi ba.
Shi tun da aka yi shi, tun da aka halicce shi, wanda ya halicci ɗan adam ya halicce shi ne da dokoki: karkaci wannan, karkaci wannan, karkaci wannan.
Wannan, karkaci wannan, karkaci wannan.
Shi kuma shaidan na nan ce ci wannan, ci wannan, ci wannan.
ci wannan, ci wannan. Ta.
Saboda haka, amma yadda za ka yi, kamawa ake yi.
Ka kuma hukunta.
In ka hukunta sai a tsorata, sai a rage. Amma in dai zaka ce zaka janye ne, to zaka janye har wanda za shi ibada ya rasa kuɗin ibada. Shine ya faru, aka zauna tsuru-tsuru, mutane da kuɗi suna cikin talauci, kuma bai hana magudin da za a yi ba.
Subhanallah.
An siyo, an raba ta, an je kasuwa ba kuɗi, an karɓi taliya, an karɓi atamfa, an karɓi kaza, an mai da su kaza, ba a kuma kama mai raba taliya ko ɗaya ba.
Eh, ƙwarai. Subhanallah.
To kaga ashe duk abin, amma ni a iya fahimta na a wannan tsari na demokradiyya, saboda tun waɗanda suka ƙirƙire shi ba su ƙirƙire shi a kan cewa wani abu ne da yake da wani tsoron Allah a cikinsa ba. An ƙirƙire shi ne kawai akan gasa, competition.
Ba a gina shi akan wannan.
Shi yasa aka ce a ƙirƙiro jama'iyyu su yi gogayya kawai.
Yiwu. Yanzu muna da 18.
Yauwa. To duk kuma tsarin da ka gan shi irin waɗannan an ƙirƙire su ne da dama. Ko 'yan luɗu ma ku buɗe naku ku zo.
Eh, ƙwarai. To.
'Yan rashawa ma in akwai ku, ku ce gwamnatin rashawa za ku yi, to ku ma kafa jam'iyyar ku.
To. Kuna da 'yanci a dimokuraɗiyya ku yi.
Kuna da dama ku kafa, eh. Ko baka taɓa jin a cikin Hausa ana jam'iyyar cimuci?
To. Ci mu ci ƙwarai da gaske.
To amma idan ka ɗauka a zahirin gaskiya, shi tsarin ba wannan lokacin ake buƙatan shi ba, ana neman a ilmantu da shi ne sai a gane shi. Shi kuma wannan amfani da kuɗi, taƙaita kuɗi a cikin al'umma, dole ne ka yadda kawai kuɗinka ba dole ne kullum sai ka ɗauke shi ka biya buƙatarka ba. Misali, zan sai mota ta miliyan 16. Ni ba zan sa kaina a haɗari in ce in ciro miliyan 16 in ɓata ma kaina lokaci a ƙirga a bani in ɗauko in kawo gida in aje, sannan in je wajen mai saida in na siyar in bashi in jira ya ƙirga.
Ka je ka ɗauko. Eh. Eh, a yi ta ƙirga.
Wannan duka ɓata lokaci ne, an wuce wannan. Shiga banki zan yi a mafi ƙaranci in ɗauki form na transfer a banki. Da Allah ku yi transfer ɗin kaza, ba na son in yi banki, ku yi da kanku, da Allah ku sa account ɗin shi, malam mu je ka bani ki.
Eh. Shikenan. Ya ga alert ya baka ke.
Ka wuce. Ya ga alert, shikenan an wuce wurin. Saboda haka dole ne mu san cewa wannan tsari dole haka zai tafi. Za a kai lokacin da kai in an ce ma ka ɗauko kuɗin ba za ka ɗauko ba, saboda ɗauko shi wahala ne.
Ba za ka yi.
Yanzu duka mutane sun fara fahimtar a wato za a iya rayuwa ba kuɗi a shi. Amma sai mutane sai suke kuma wani wato goron fahimta cewa a yanzu ba a kashe kuɗi wai saboda ba a ganin kuɗi.
Tsorata. Eh.
Ba haka ba ne. Mai kashe kuɗi daban yake. In ka ɗauki katin ka ka shiga inda za ka yi siyayya, sai in kashe dubu kaza, kai baka sani ba, ni ban sani ba, saboda ban ƙirga an gani ba.
Eh, ƙwarai.
Sai dai in ka ga an fito da kayan da na sa a bayan mota, ce kai wani ya yi siyayya.
Lallai kuwa. Lallai kuwa. Eh, eh.
To haka ne. To shi ko wannan tsari ba wai ana nufin ka daina kashe kuɗi ba ne, ba kuma ana nufin kai ta kashe kuɗi ba ne, ba kuma an zo ne a rage maka kashe kuɗi ba.
Kwata-kwata ba
Ba a zo da wannan ba. Abinda aka zo kawai a kawo sauƙi cikin
harkokin tattalin.
harkokin kasuwancinku. Saboda a yanzu ɗin nan sauƙin da zaka fara ɗauka an kawo maka a 1975 da 6 da 7 har zuwa da 9, sanda aka fara demokradiyya na wancan. Faɗin Najeriya ka babu masu wayan talho da suka kai mutum 10,000.
A faɗin Najeriya duk.
Mai babu. Mu mun yi sa'a mun ga telephone directory daga post and telephone, za a rubuta sunan da kayan rijista aka baka layi da sunanka, za a yi update shekara-shekara.
Eh.
Saboda haka duk wanda za ka kira, to ci gaban da ake magana yanzu da ya zo na kiran waya, ba za ka ce don an maka haihuwa kana Abuja sai ka je Kano a motan haya ka faɗa ka dawo, bayan ga sauƙi ya zo.
To. Ah, ina, ina.
To haka ne amfani da wannan kuɗin.
To.
Ga ka ga kasuwa, ga kuɗinka a jikinka. Galibin kasuwannin da muke yi har mu ɗin nan, Sai ka je babban shagon kasuwanci a cikin garin nan, sai ka ga ATM, sai ka sa kati, sai ka ciro kuɗin, sai ka shiga cikin shagon. In ka shiga cikin shagon ka tattara kaya kuma, sai ka ba su kuɗi su ƙirga, sai ka fita da kayanka. Madadin za ka shiga shagon ne kawai ka yi kasuwanci, ka ba su katinka ka wuce.
Kati su Har yanzu wani sauƙin ne kuma in aka sake bin wannan.
Sauƙi ne kan sauƙi. To saboda haka babban bankin ƙasa ya kamata ya ilmantar da mutanen ƙasa, kuma 'yan siyasa madadin ƙorafi su haɗu da babban banki, musamman kwamiti da aka sa na da ke kula da bankuna, su samar da yanayin da za a je kowane constituency ɗan siyasa ya ɗauki nauyin ilmantar da mutanensa. Yana da fa'ida, saboda ba za a janye wannan tsarin ba, an ɗaga shi ne zuwa ƙarshen shekarar nan.
To mu kalli batun tsaro. Wasu na ta ganin ana ta kurura cewa an samu sauƙin wannan tsaro, musamman na sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa. Za a ce wannan da ya yi natija kenan, amma kuma abu ne da zai ɗore ko kuwa?
Ya yi, ya ba da gudunmawa. Sannan akwai wani abu ma da aka rage faɗan shi. An samu inda wasu 'yan ta'adda da suka je kwanakin da aka ƙayyaje na canjin kuɗi, suka gansa da kuɗaɗen, sai suka tsara hanya suna ta raba wa mutane kuɗaɗen.
Eh, haka ne, saboda kar ya yi wa'adi ya ƙare.
Kan wa'adi ya ƙare, su bai da amfani a gunsu, suka yi maza maza suka fito da shi suka raba. To wannan ya fitar da wani abu sabo da ba a taɓa ganin shi ba. Ma'ana kuɗaɗen nan har yanzu suna hannun wasu mutane wanda ba sa amfani da kuɗaɗen, ba su ma san abin da za su yi da shi ba saboda yanayin halin da suke ciki. To babban banki, abin da ni nake kira gare shi shine ya alkawari guda biyu na sake fasalin kuɗin ƙasa, an kuma fara sakewa.
Lallai.
To kar a sake maimaita a ce za a buga kuɗin nan ba a buga su ba. Eh, ƙwarai da gaske, saboda inda an buga sababbin kuɗaɗen da ba dalilin da tsofaffin za su yi ta fitowa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk tsarin da babban banki zai yi a yanzu, na farko ina kira ga waɗanda suka san buga kuɗi, to a tabbatar da kuɗaɗen da aka buga, sannan a tabbatar da kwalitin kuɗaɗen da za a buga. Saboda kuɗaɗen ba ana buga su ne na ka je ka dawo ba.
Lallai kuwa.
Mun yi magana a nan, akwai kuɗin buga kuɗi, akwai kuɗin kuma ɓata kuɗi bayan sun lalace. To kuɗaɗen ɓata kuɗi bayan sun lalace shine ba mu yi magana ba, kamar yadda na taɓa faɗin cewa babu dalili saboda an ce gidan yari an sake rigunan
'yan fursuna.
'Yan fursuna, sai ka ce duk na jikinsu ka cire ka bar su tsirara, sabon bai shigo ba.
Eh, ba zai yi ba lallai.
Tunda ba zai yi haka ba, to haka shi kuɗin ƙasa ba zai yiwu don za a buga sababbi ba da an karɓi tsofaffi kuma a ce za a ɓata su.
Eh, to da an yi fargaban ma haka cewa ai bankin ma tuni ya lalata kuɗin ne, shi yasa ya ƙi bin umarnin kotu.
A Banki ba zai ɓata kuɗi haka kawai daga karɓan su ba. Wato kamar a asibiti ne, sai likita yana ta rubutu, sai mara lafiyan shi sai lafiya, sai aka ce an sallami mu, an sallami Daga asibiti.
shi daga asibiti.
To sallaman shi shikenan. To tunda likita ya munna aikin shi ya kyau, sai ya zo ya ga file ɗin Na mara lafiya.
na mara lafiya. A lallai an samu matsala.
An samu matsala ko? To haka kuɗin ƙasa, kuɗin ƙasa ba za ka ɓata shi ba sai ran da ka tabbatar makofin shi na nan, saboda kowane kuɗi akwai aikin da yake, akwai velocity in circulation, akwai velocity of circulation, waɗanda ana auna su. Akwai wani error term da ake amfani da shi a wani topic na shi stochasticism. Wato idan ana so a auna ita naira 500 ƙwaya ɗaya ɗin nan da aka yi sabuwa, to wani aiki za nawa aka kashe aka yi ta, kuma wani aiki za ta yi tattalin arzikin ƙasa a cikin rayuwarta.
Kafin ta ƙare.
Rayuwan kuɗi Yawa, kuma rayuwan kuɗi na da duk aka buga su rana ɗaya, to rayuwansu ba iri kamar mutane suke. Za a haifi Hassan da Usaini, amma ɗaya zai iya shekara 100, ɗaya zai iya shekara 1. To haka kuɗi suke. To amma duk a iya tunanin da ake na kowane naira ƙwaya ɗaya, ana tunanin daidai quality of production ɗinta in aka buga ta, to ana tunanin sai ta yi aiki na kaman kaza so kaza. Ma'ana kaman a ce sai ta yi ma mutum 4,000 aiki.
Ta fita hannun wannan ta shiga wani.
Ce ni dan okada ne, zan je in sai man fetur a gunka. Saboda haka ta gama min aiki, wanda ya hau ta gama mishi aiki, ni kuma na sai fetur, kai kuma ka sai shinkafa, mai shinkafa kuma ya biya kuɗin haya, mai kuɗin haya shi kuma ya je ya sai fili. To haka wannan kuɗin sai ta je kaman 4000 points. To in ka auna aikin da ta Za ta iya yin su a kwanaki ma.
A cikin shekaru kenan da yawa.
Akwai kuɗin da yana da yawo, akwai wani da ya fito banki kuma zai koma, amma duka sai sun waɗannan ayyukan.
To ana la'akari da su a wannan?
Ana la'akari da su, sisa a currency management din ba zai yi kawai daga ka ce a canza kuɗi ka karɓa kawai sai ka kyasta musu wuta ba, ka ƙona su.
To wannan jita-jita ne kawai na mutane.
Yanzu ba gashi ana dawo da kuɗin ba? To abin da ake jin tsoro kenan, ba wanda zai ganganci kawai dan an yi sabon kuɗi ka ɗauki sauran ka niƙa, ka haƙa rami ka zuba bayan baka kawo sababbi ba.
Lallai kuwa.
Yawa, akwai tsari.
Akwai ganganci.
Saboda haka amma kiran da muke ma babban banki shine cewa lokaci ya ƙure ma babban banki, dole ne kawai ya bi umarnin kotu, ya kuma kalli tattalin arzikin ƙasan. Mun ta yin magana, akwai ɗabi'ai waɗanda za su kashe tattalin arzikin ƙasan. Shine yanzu da aka fara ruwan sama, manoma ne za su koma gona, kuma ɗabi'ansu shine suna sai da abin da suka noma ne su sayi abin nomawa.
Eh, kamar su taki da
Kamar su taki da sauransu. Saboda haka dole ne a saki waɗannan kuɗaɗe, mutane su darga jin tsoron rashin kuɗaɗen. Saboda idan mutane har yanzu suna jin tsoron ba kuɗaɗen, to za a koma banki ya gama sakin kuɗin ko mutane su koma su ɓoye su a gidaje.
Kuma a je a
Abin da aka guda a koma wanda ya fi shi mu.
Subhanallah.
Eh, ƙwarai, saboda ɗan adam ɗin yana ta karantawa ne abun ya wadata, ta hanyar kuma kawai da zai wadata shine ka je ATM cire kuɗi ka cire.
Ka je wajen POS, ka ga kuɗi.
POS. Yes, ka ga kuɗi. Ya zama na an ƙura kowa har mutane su fara jin tsoron ije kuɗin a gidansu.
Su ajiye ma,
Saboda idan aka gano, ɗaya daga cikin abin da za mu ankarar da mutane, ba muna faɗa ne kawai don faɗa ba, a kiyayi ije kuɗi a gida saboda mugayen mutane.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka mutum ya bar kuɗin shi a banki, amma ya tsakuro wanda zai amfani da shi, ya yi haƙuri. In duk muka ɗauki wannan ɗabi'a, mu karɓi kuɗi kawai don buƙatan shi ba don rashin buƙatan shi ba, to za mu zauna lafiya.
To za a samu. To kamar a ƙauyuka da kake bayani ɗazu cewa mutumin karkara zai iya karya hatsinsa ko ya karya dabbarsa don ya samu madarar kuɗin. Me natijar haka? Ba za me yasa ba zai gane cewa ya karɓi transfer ɗin a madadin kuɗin dabbarsa na asali ya fi a bashi madarar kuɗin ya je ya sa kansa cikin haɗari da sauransu?
Shi ne wato hanyar da za ka gane kawai shine kamar wanda ya dage ne ran sallah sai ya ci tuwon dawa, da kuma wanda ya dage ran sallah sai ya ci tuwon shinkafa. Ka fahimta ko?
Eh.
Mindset daga zuciya ne. Shi mutumin ƙauye ya riga ya firgita. Na farko, ya dage ba zai buɗe account ba.
Eh, tabbas.
Na biyu kuma, yana son kuɗin kusa da shi. Saboda haka zai iya sacrificing, wato zai iya hasaran koma meye ya gan shi da dai wani abu a kusa da shi. To wannan kuma ɗabi'a ce ake so a canza, saboda idan bata canzu ba, shi ba zai girma ba.
To ba zai girma ba, kuma zai ci gaba da samun hasara.
Kamar ɗan kasuwa ne a ƙauye, kaga yana ta yin kuɗi, ka rasa yadda yake kuɗi. Ya yake yin kuɗi? Ya yadda a zo a sai hatsin shi da transfer. Saboda haka sai tunda ya gano sauran kuma sun ce sai an zo da cash, sai a yi ta mai transfer, yana karɓar naku yana kaiwa, yana ba ku ƙananan kuɗi. Kan ku farga ya fi ku kuɗi.
Sanda za ka sai da buhu 10, shi ya sai da buhu 100 a transfer.
To a ƙarshe, da yake lokaci yana hararan mu, yaya batun yajin aiki da ƙungiyar kwadago ke? Don ita ta nace akan cewa idan fa 'yan Najeriya ba su tabbatar mata da cewa an samu isassun takardun naira ba, to fa babu makawa gobe ta shiga ta tsunduma a yajin aiki.
Ita ƙungiyar kwadago ta yi abin da ya dace ta yi ne a lokacin da ya dace ta yi. Ai ba wanda ya kaddar cewa za ta fito ta yi wannan. To saboda haka ake son jagoranci na ƙungiyoyi, musamman a wannan duniya tamu wanda aka rarraba mutane kashi-kashi. Akwai 'yan siyasa, su ma in an zo harkan siyasa suna nan suna korafi a wajen INEC.
Lallai kuwa.
In ka kula za ga wanda ba a taɓa tunaninsu ba sun je hukumar zaɓe ta ƙasa suna ƙorafinsu. Wannan ƙorafin 'yan siyasa ne da ba su ba da mulki. A duniya kuma yanzu haka a Faransa ana ta kai komo ne akan cewa an ɗaga shekarun ritaya daga aiki daga shekara 62, aka ƙara shekaru 2 su zama 64, wanda mutane suka ce ba mu yadda ba, a bar shi a 62 nan saboda shekaru 2 nan mu samu mu huta. Ka fahimta ko?
Wasu masu tafiyar ne ma ba su yadda ba.
Eh, su ne ba su yadda ba a ƙara musu wasu shekaru nan gaba, a bar su kawai dokan ƙasa.
Saɓanin mu nan Najeriya.
Yau da wani ma zai ce a kai shekara 100 ya an kai shi a wulbaro. To amma babban problem din shine duniyar ta karkasu. Ita kuma ƙungiyar kwadago abinda ta yi ɗin nan yana da haɗarin gaske. Ina so in kira ga gwamnati da ta kiyaye ita ma wannan zanga-zanga. To akwai fusatattun 'yan siyasa a wannan yanayin. Saboda haka duk yanda za a yi babban banki ya wadata kuɗi kawai. In ya wadata kuɗi, yawan kuɗin ba shi ke kawo hauhawan farashi irin wanda bankin ke tsoro ba, saboda an janye kuɗin gaba ɗaya, farashin ya hau. Ka fahimta ko? Abin da ke kawo hauhawan farashi a Najeriya shine kuɗin man fetur da ke yin sama, kuɗin gas da ke yin sama, yake shafan komai da komai. Noma da aka ƙi yin noma, aka koma da nomanmu, 'yan ta'adda suka yi taken over. Saboda haka a bar manoma su wala su yi mana noma wanda zai kuma mu ko mu ci gaba da sharhi. Muna kallon abin da yake.
Lallai to yalla muna godiya ƙwarai da wannan lokaci.
Yawa, na gode.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu tun daga farkon wannan tattaunawa har zuwa ƙarshe. Kuma kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa, lokacin ya harare mu kuma ya yi mana halin nasa. Da haka tilas mu dasa aya a nan kuma mu ja linzamin shirin. Wato kada ku sha'afa dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yaɗa shirye-shiryenmu akan wato decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To mun tattauna ne a madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Yushau Aliyu, masanin harkokin tattalin arziki, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na jagoranci shirin. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu baki ɗaya na sashen Hausa da suka naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Idris da ya sada mu da ku. To duka duka anan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci ku tare mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.